Jam'iyyar Action Alliance ta tsayar da Mejo Hamza Al-Mustapha a matsayin wanda zai mata takarar shugabancin wannan ƙasa a shekara ta 2023.
Hakan ya sa Hajiya Amina da jama'arta ke tallata takarar Mejo Hamza Al-Mustapha da kyawawan manufofinsa wanda za su kawo wa ƙasa ci gaba.
Mejo Hamza Al-Mustapha mutum ne nagartacce wanda ya yi an gani, musamman ɓangaren bada tsaro lokacin yana hadimin tsohon shugaban ƙasar Najeriya, marigayi Janar Sani Abacha. Ya san tarin matsalolin da ke addabar wannan ƙasa. Hajiya Amina na kiran al'umma, lokaci yayi da za mu bashi haɗin kai don ceto wannan ƙasa daga halin taɓarɓarewar tsaro da dawo da ƙasar cikin hayyacinta.
Mejo Hamza Al-Mustapha na da kyawawan ƙudure-ƙudure, musamman samarwa matasa maza da mata aikin yi.
Zai inganta harkar lafiya, noma, kiwo da haɓaka tattalin arziki. Hajiya Amina na ƙara kira musamman ga mata su karkaɗe ƙuri'unsu lokacin zaɓe su zaɓi Mejo Hamza Al-Mustapha cikin jam'iyyar Action Alliance a shekara ta 2023. Wannan saƙo ne daga Hajiya Amina, jagorar tallata manufofin Mejo Hamza Al-Mustapha.